من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Mai albarka, muna karanta wannan littafi Mukhtasar Khalil ibn Ishaq bin Musa al-Jundi al-Masri, wanda ya wallafa kan mazhab al-Imam Malik bin Anas rahmatullahi alaihima. Wannan mazhab na Imam Malik an gina shi ne a koyi da magabata salihai, kamar yadda Ibn Abi Zaid al-Qayrawani ke risala wa ittiba'i salaf salih naja wa hum qudwa fi ta'wil ma ta'amalu wa istikhraj wa istinbatu, wa idha ikhtalafu fi al-furu' wal hawadith fala yukhraj an jama'atihim. Wato koyi da magabata salihai shine tsira ga wannan al'umma, kuma su ne abin koyi da a cikin abubuwan da ake ta'wili na istinbadi da istinbadi da kuma in sun samu saɓani, to kada mu fita daga maganar su, abin da suka tarayya akan maganar su. Ibn Salah yana cewa kana mazhabu mazhab ahli al-haqq min ghairi bid'ah. Mazhabin Malik ya kasance mazhabin masu gaskiya, mutane masu gaskiya wanda yake babu bid'a a cikin shi. Kuma mun san yadda annabi ya gargaɗi game da bid'a, ya ce wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu bid'atin dalala. Mafi sharrin al'amura su ne wanda aka kirkiro bayan shi, sannan kuma kowace bid'a bata ce. Saboda haka wanda yake so ya bauta wa Allah akan mazhab na salaf wanda yake babu bid'a a ciki, to ga shiga wannan mazhab, Allah ya ba mu ikon riko da shi. Wancan sati mun tsaya akan magana ya ce kan nikah li ajalin. Nikah li ajal, kullu aure zuwa ga wani lokaci ayyananne. Duk auren da aka zo ɗaurawa, aka cika sharuɗan shi, aka samu wali, aka samu sadaqul mithl, aka samu shaidu, komai ya cika cif, amma kawai matsalar da aka zo ɗaurawa sai aka ce zuwa kaza aure zai ƙare. Wannan zuwa kaza aure zai ƙare, sai kuma nikah li ajali ila ajalin ko li ajal. To wannan haramun bi ittifaqi a'immatul arba'a. Allah ya ce fa mastamta'tum bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna farida. Famastamta'tum ɗin nan, Ibn Abbas ya ce famastamta'tum yani ma nakahtum. Domin farkon aya wa musalatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum kitaballahi alaykum wa uhilla lakum ma wara'a dhalikum an tabtagu bi amwalikum muhsinina ghayra musafihin. Ku je banda da matan da gaya muku, duk sauran mata halal ne gare ku, ku je ku neme su muhsinina, kuna masu kange kanku daga zina, ghayra musafihin, ba masu zina ba. Shi ne ake ta famastamta'tum minhun, wayannan matan da kuka aura kuma kuka je musu, to ku ba su wato lokacin da aka je mace shine kuɗin din sadakin yake tabbata yake waje ba. Amma in an sake mace bayan auren kafin a take ta, bayan auren ta kafin a take ta, in an yanke sadaki to a ba ta rabi, ko ba haka ba ne? In kuma ba yanke sadaki ba, in mai ba yanke sadaki ko ba shafe ta ba, to shine aka ce a matuhunna, kai ihsani, ko ba haka ba? To me matsala da ya labi Qur'ani ana kawo fasaji cikin al'aimma sun kuma nan tsaya wancan satin, kuma ba za mu je. Duk wanda ya ce zai dinga karanta nasi na Qur'ani da sunna ba tare da bin ta'awili na magabata ba, wannan ta'awilin shi ne ake kira mazahib. Mazahib al-fiqhiyya as-salafiyya as-sunniyya guda huɗu ne. As-salafiyya, al-fiqhiyya, as-sunniyya guda nawa? Guda huɗu: Abu Hanifa, Ahmad da Shafi'i da Malik. Wanda ce ba zai bi su ba, to ya ɗauki hanyar bata. Ba gwanewa ba ne, ba kuma nuna ilimi ba ne, jahilci ne ma. Domin mai ilimi ne zai gane ba zan iya ba. Misali ne, yau nan la'asar ɗin nan a ce ana son a same mu a Abuja magariba ko isha'i, magariba ko isha'i. A nazariya dole ne, dole dole in za ka Abuja, dole dole luzumi ne sai ka bi hanyar nan.
Za ka yi ratsa mai daji ko ba luzumi ko? Amma yanzu wancan ana neman mu a magariba ko isha'i muna Abuja, ya zama muna lazimi ko bai zama ba? Ya zama lazimi. Abinda da ba luzum ba, amma yanzu dan zuruf ya zama me? Haka mazahib su ma da ba luzumi ba ne lokacin da akwai ilimi, amma yanzu ya zama me? Domin baka da ilimi da malaka da za ka yi idrakin wa'annan hukunce-hukuncen, dole sai ka bi su. So lazimi ne sai ka bi su. Kun gane bambancin? Allah shi da mu. Saboda haka auren muta haramun. Duk lokacin da aka ji ajalin nan ya zama haramun. Aw in mada shahrun fa ana atazawwaju. An zo aure, sai wakili ko shi mai auren ya ce in wata an ba da komai, an ba da sadaki, ga shaidu, ga komai, amma wurin lafazin maganar sai ya ce in watan nan ya gushe zan aure kin yadda? Ta ce ta yadda. Wannan auren ta ne, ba yadda da shi ba, haramun ne. Zama haramun dan lokacin da aka ce wato sai nan da wata ɗaya, amma su ce idza kana wa'dan na sharhin yake ina wani yake ne nasa ko ya ce wa in ma shahrun ko fa ana tazawwujuki wa radiyat zawj, mata kuma ta yadda, wa waliyuha da waliyinta, wa qasada indiram al-aqd. Kuma abin da suke nufi a zaman nan fa auren ya kullu, sai dai ba za su ba aure ya zama mata da miji sai bayan wata bayan ɗaya. Bi hadha al-lafz, wannan lafzin. To wala yata'annafa, kuma ba za su sake wani aure ba, wai sai ga ghayr wani shi fa yufsakhu, sai wannan raba auren nan li annahu nikahu mut'a. Sa lokacin nan da aka yi ya zama taqaddama fihi al-ajal, amma shi wannan ajalin ne ya zo gabanin aure alal mu'ashara kan wannan lokacin za su faru. Falau kana hadha wa'dan fala yadur. Amma da mutum ne zo aure sai ce ni na miki alkawari insha Allah nan da wata ɗaya zan aure ki, ba wai aure ba ne ba, wa'adi ne kawai, ba wani abu, ba wani abu. In ya zo sai aure ki, amma sai an yi akali ya sta'anifa, sai an dole an yi istinafi, an zo da shaidu ga wannan ya aure, wannan wa'adin wa'adi ba. Ko kun fahimta? Domin ka aka je ya ce huwa talaqun. Me wa huwa talaqun? Afas. In an ce a raba aure, a raba aure, to yana iya zama biyu, yana iya zama rabawa ne da saki, rabawa ba saki. Amma ke cewa huwa talaqun in ukhtilifa fihi. In kaji an ce a raba auren da malamai sun yi saɓani, wani yana ganin aure ya kullu amma ga yadda za a gyara shi, wani yana ganin a fasid aure gurɓatacce ne, ba bai gyaruwa. Kun ga an samu saɓani tsakanin ne malamai. To irin auren nan da aka samu saɓani tsakanin malamai wanda aka ce a yi fas a warware shi, to warware wannan saki, wannan warwarewar saki ne. Ka muhrimin, misali irin auren da yake akwai saɓani tsakanin malamai, mai ihrami ko na umra ko na hajji, ya zama miji a ɗaura mai aure, ko ta zama mace a ɗaura mata aure, ko ya zama waliyin mace ya ɗaura da aure kuma yana cikin ihrami, aure mai ƙwarin ba, wannan aure ana rarraba shi. To in an raba shi nan fasas ɗin nan, wani irin an raba shi ne? Menene an raba shi ne? Shi ne an saki. An raba shi ne talakan saki, domin waɗansu malamai suna ganin ya ƙwallo, tunda ya ƙwallo shari'a ne ta raba shi, to akwai saki, saboda in igiya uku ne, nawa ya rage? Biyu. To amma in auren da ba ikhtilaf cewa babu saɓani, kamar auren mut'a, mutum je auren mut'a, ba an ce a raba ba, ya sadu ne ta ko bai sadu ba?
To wannan rabo ba talaq ba ne, dan bai kullu ba balle a ce ya sake, domin abin da ake sakewa sai abin da ya me sai ya kullu, amma ya kullu da shubha. Kun fahimci abu kamar muhrimin, kamar mace ihrami aure, wa shigar, auren shigar shine bud'i dod. In ku duba ina ne ya ce wa shigarin. Wa shigarin ai bud'in bi bud', mutum ne zai je ya aurar da shi zuwa abokin shi akan shi ma ya auren mishi da diya, ba sadaki, ba ni in baka, shine auren shi bila mahar, babu tsakanin su min janibai daga ɓangare biyu. Ka zawwaju duka binti, na auren maka da diyata, ala an tazawwajani bintaka, akan auren nan madan akan kai maka auren da ni diyarka. Fa fihi khilafun fi sihha, nan shin ya inganta ko inganta ba akwai khilaf, amma kowane ya ce fasid bai ba, sai dai wani na cewa eh ana iya gyarawa. Me yasa? Ai sadaki ne ba muta ko sai abuwa ne ya ce to aure ya kullu, amma yanzu a gyara shi da me, a gyara da sadaki. Malik ta bai kullu ba sam, kullu ba sam. بالصحة وعدمها بعد وقوعه، واتفقوا على منعه ابتداء. Amma sun ce a kada a irin wannan aure, amma in an auren shin ana gyara shi ne ko bai kullu ba, kamar yadda wurin ke wurin Malik kaga an samu saɓani. To irin wannan in an yi irin wannan aure aka ce a raba kuma aka raba, to raba wannan da aka yi an sake igiya ɗaya. In an sake yin aure aka cika saura igiya nawa? Saura igiya biyu. Shi ne ce wa tahrimi bil musahara, shi kuma auren da aka samu ikhtilafi fi mukhtalaf fi hasilun taratan, in an yi irin wannan aure ana samun haramci bi aqdihi, kullu auren kawai yana kawo haramci. Ai al mukhtalaf fihi fi ma yahrimu ala usul az-zawj wa furu'ihi. Irin auren da ake yi na ihrami ko shigar, mutum ya ba da ya ba ni in baka, in an irin wannan aure ƙulla shi nan yana haramta yan uwan miji, yana haramta yan uwan miji akadin kawai kullawa yana haramta usulul zawji wa furu'ihi, uban shi da kakan shi duk sun haramta akan wannan mata, ƴaƴan shi da wannan ba raba auren ba, to amma kuma ƴaƴan shi da wannan ba su wannan mata. Wataratan wani lokaci a auren bai haramta abu sai dai in an yi taki cikin wannan auren. Ai al-mukhtalafun fihi yahrumu bil watn, abin da yake haramtawa da sai an taki ka muqaddimati, da abin da yake muqaddima na wato wat'i takin mace, ka bint fa tahrimu wat'iha, kamar majarinya ce in mutum ya auren yana cikin ihrami ko ya auren shigar da mace sai ya take ta, ba kawai an ɗaura auren ba, ya take ta, to shi kenan diyar wannan matan ta haramta gare shi ko da an warware auren, amma sai da taki, ba kawai da aure ba. Shi ne ce an ummu fa idza tazawwajat imra'atun, in mace ta yi aure wa huwa muhrim bi nusukihi, alhali mutum yana cikin umra ko haji, wa bananiha kuma suka sadu, wa fusikha kuma aka raba wannan auren, haruma alaihi nikahu bintiha, ya auri diyarta ya zama haram alaihi. Wa in fusikha qablu, amma in an raba auren kafin ya take ta, fala tahrumu alaihi bintuha, amma yar ba za ta haramta kawai da daura auren, amma bai take ta ba, yar ba za ta haramta. Wal hasil anna al mukhtalaf fi kasahih, abin da yake so ce maka ka'ida, auren da yake mukhtalafun fihi wurin haramci da kullawa da wurin haramci da taki yana daidai kaman aure ingantaccen aure. Wanda aka ɗaura mishi aure da mata, ɗaurawa aka yi bai sadu da ita ba, sai ya ce ban so na gadiya, zai auren. Amma wanda aka ɗaura mishi aure da mata Sai ya ga uwar, a uwar, sai ya ga uwar, an ɗaura mishi aure da mata. An yi na mutum a ɗaura mishi aure da mata, tun kafin ya sadu da ita sai ya ga diyarta, zai aure diyar? Zai aure tun da bai sadu da ita ko? To mutum aka aura mishi aure kawai aka aura da mata, sai ga uwarta ta harata. Ko ka a abun bai fito ba. Eh? Wanda ya aure uwa aure kawai adi eh zai aure eh to in ya ga uwarta fa. Eh to shi ne. To, ni ma ne ba. Saboda haka wannan wa fihi al-irth, akwai kuma gado. In an yi auren mutum ko auren shigar aka kulla shi sai ɗayan su ya mutu, akwai gado. Tunda mutum fihi ne auren da yake ana saɓani a cikin shi, malamai aka kulla shi ya kullu, sai dai wani ya ce bai kullu ba. To in an mutu ɗaya daga cikin su akwai gado. Illa nikahil marid, sai dai auren mara lafiya. Mutum ne yana cikin ciwo mahuf, ciwon da ake tsoro zai mutu. Kamar yanzu mutum ciwo AIDS ya kama shi ko kansa ta kama shi, ana tunanin zai mutu, sai kawai je aure. To wannan auren in ya mutu, matan da ya aura cikin aure cikin wannan rashin lafiya ba za ta yi gado shi ba. Haka ita ma mata mijin da ta aura cikin rashin lafiya ta ba zai gado ta ba, domin ana tsoro maganan gado zai yi ya yi aure ne don ya raba ma wasu ya hana wasu gado. Ana kullum tunanin mutuwa a kansu. Ko da yake yanzu gaskiya ciwon AIDS ya ga dokta, ciwon AIDS abin nan ne terminal illness ne, ba ma gane wanda ya fita daga cikin cututtukan da ake tsammani mutum zai mutu. Eh, ba ciki mutum zai rayu sosai, amma duk da haka akwai haɗari, akwai haɗarin mutuwa. Virus suppression. To Allah fa da magani ake bayarwa. Oh. To ka kun san da wasu cututtuka da kamar tuberculosis, in mutum ya kama tuberculosis za an yanke ƙauna mutuwa zai yi, sai ka samu magani. To yanzu shi AIDS ya zama kamar tuberculosis da. An ci gaba kenan. To kenan sai dai ciwon kansa. Ciwon kansa. Wanda ya aure ga ciwon kansa, ita ma sai ya kai stage inda yake ba warkewa. To wannan babu gado. Liver cirrhosis shi ma sai ya kai, in ya kai stage na ascites, ya kai heart failure da sauransu, ai ciwon da ajali. Ai mu ma Hausa muna cewa wannan ciwon me? To wanda ya mutu cikin ciwon ajali ko bai mutu ba ma daga baya ya aure cikin aurenta sai ya zo ya warke, in ya warke kenan ta dawo mata, amma in ya mutu a cikin shi to shi kenan babu gado. Wa in kahil abdi wal mar'ati. A sikila yana rayuwa sosai, wannan sikila ba ciki. A shi ma ya danganta, akwai masu shekaru 60 ma a zuwa canja.
Balle zo ya America ma na ji sun yi gene therapy, ana maganin shi.
Ana maganin shi, sai dai bai so mana ba. Saboda kai al'abd, bawa ya aurar da yari da mata, wal mar'a, mace ta rayar ko to lattifaqa ala fasadihi, ba lalle ba sai wanda aka ittifaqi akan fasadin shi ba, to wannan babu gado a cikin su. To irin wannan auren kuma fala talaqa wala irsa, babu saki babu aure, domin auren da ba a yarda da shi ba an yi ittifaqi, ba magana saki an raba. Ka khamisatin,
kamar mutum ne yana da mata kuma sai
sai karo ta huɗu, ta biyar. Karo wannan ai bai karo ba tunda bai kullu ba. To in an yi fas ba maganan saki, ba kuma maganan gado, domin an yi ittifaqin shi. Wa harrama wat'uhu faqat, amma in yayi take ta, to shi kadai ne ke haramtawa, wato na sama ko na sai aure shi. Yani al-mujma' ala fasadihi faqat, ay la aqdihi, aura shi bai hana wani abu, fala yunafi tahrim muqaddimat. Haka nan bai wato ba kore cewa da wani muqaddima na aidan min baligh la hadd alayhi tahrim mathalan. Wa ma fusikha ba'dahu, abinda aka raba bayan saduwa, bayan wata, duk auren da ake fasidi ne, za a raba shi dole, amma kuma ya sadu da ita, fal musamma, lokacin da aka je daura auren nan ba an yanke mata sadaki ba, to a bata shi, ko da yake za a warware shi, kuma ba talaq kuma babu gado, amma fal musamma. Mutum ne je aure mace ta biyar, nawa ne sadaki? An ce za ka biya miliyan misali, za ka ce wa fuska ba da ko ya zo ya sadu da ita, saduwan nan da ita da yi zai sa dole a bata al-musamma, sai a ɗauko miliyan nan a bata. Wa illa fa sadaqul mithl. Amma in ba a ce ga sadakin ta ba, kawai an ɗaura maka aure ta biyar, ba a ce ga sadaki ba, kuma mutum ya je take ta, sai a ce sadaqul mithl. Irin wannan mata nawa ake biyan ta sadaki a biya ta? Eh, in ciki ya shiga ya yi zina, dan shege. In mutum ya tsauri mata ta biyar, dan shege ne, sai dai a jingina shi zuwa matar, amma ba za a jingina shi zuwa uban ba. Eh, wa saqata bil fasakh qablahu, amma in an raba auren nan kafin ayi a sadu, to wannan sadakin ya faɗi, domin aure ma bai kullu ba, balle a ci abu ya sadaki. Illa nikahad dirhamaini, sai dai nikahin da aka yi shi da aƙalla min sadaq, domin dirhami uku ne yake daidai ko rubu dinar ko dirhami nawa ko dubu suna ake aure aure, shine mafi ƙarancin sadaki. To sai aka ji aka aure mace aure da dirhami biyu, kun ga sadaki bai cika ba ko bai kai ba, to wannan auren bai kullu ba dan ba sadaki. Sai a ce fa nisfu ma, to tunda an yanke sadaki amma bai kai ba, in an raba wannan aure sai a ba ta rabin sadaki, sai a ba ta dirhami ɗaya. Ka talaqi, kamar da sake ne, wato in an raba shi in kamar sake ne, domin wanda ya yanke ma mace sadaki sannan kuma bai take ta ba, kuma bai taɓa ta ba, sai kuma aka raba su, to fa nisfu ma faratu illa an ya'funa aw ya'fu alladhi bi yadihi uqdatun nikah, sai a ba su dukiya ka talaqihi. Yana da haddi, yana da haddi, yana da haddi inda ake haddi. A nan wata shekara aka yi wani mutum a Niger State ko mata nawa yayi? 86. Kuma kusa abin da ya ce shi malami ne a wurin, kuma ya ce yana ƙalubalantar wani malami ya zo mishi da hujjar cewa abin da ya yi ba daidai ba ne, ko bai kalubalance ba.
To wani ya zama da hujja? Eh, kun gane? Mu za mu zuwa mai da hujja. A immal arba sun ce ba a yi sai nawa? Sai huɗu. Wayancan za su iya cewa eh, akwai wani ila da yana da mata 10, sai annabi ya ce zaɓi huɗu a cikin sai bari ko? To shi kuma zai ce a ai kuma annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi an san shi ya mata kusan 15.
Koko sai ci aini sunna fi'iliya ne yi tun daga annabi ya yi 15 kuma
fanki ma ba ma min nisa'i mathna wa thulatha wa ruba', ka hada su nawa? Tara ko?
Ya murgo da Qur'ani.
Abin da yake wannan muku, in kun bar mutane da nassi to zai kada kai. Duk wanda ya ce zai bar mutane da nassi, wai yana nuna musu nassi ba tare da tafsiri ta'awil na magabata ba, ɗaliban shi ma za su buwaye shi. Don za a zo mishi da matsala, ga nassi can yayi can, ga shi kuma ya rasa yadda zai yi. Amma me hutun abun shine ittiba'i salafus salih an-najah. Ga mabiyan mu sun ce haka, kada mutum ya aure fiye da mata huɗu, fiye da mata huɗu. Kuma in ya sake mace saki raji'i, tana nan mace ba zai sake wata ba, sai dai saki ba'i ne. Allah shirya da mu. Wa alaikum salam.
Kan makallawa, nan wanda aka ɗaura aure sadaki bai cika ba. Nan laifin wani ne za a gani? Wanda ya ɗaura auren ko wanda masu auren?
Mace ce wali ta ji ɗaura aure, aka ce nawa sadaki, sai ce na auren da ke dirhami guda biyu, sai ta ce a a a a
Bai kai kuma shari'a ta ce a bai kai cika ba, bai abun nan ba.
Shari'a domin yana kula da auren da ake yi da dirhami.
Eh. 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 In ya ce na ɗauki sauran zan biya, ya zama mun ba shi a wuyana. In kuma ya mutu a cikin gado kafin raba gado, za a iya ɗauka. A ba za a ɗaura ba in bai kai mai sabu ba. Shi ne tuna mun akwai wasu kamar kakaro mun suna tambayan cewa ai shari'a masu zakka in kai ashabu zahab ne, in dukiyarka ta dinari ce, zinari, in mai karɓar su'a sun zo karɓar zakka ba sa karɓar zinari. In kai kuma mai farin ƙarfe ne, wato azurfa, ba sa karɓa sai azurfa. To amma in ba su ba ne, abin da ake kima ne kamar da tijara. Kun ga zakkan dinari 20 ko zakkan azurfa guda nawa? 200. To wani lokaci bambancin su yana ƙaruwa yana raguwa. Kamar yanzu nan wanda aka ce dirhami guda biyu ɗin nan, za ka ɗaura mutum dirhamin nan guda biyu, domin nasi ya zo ce sai dirhami uku ne ke zama nisabi inda dirhami za ka yi. To zai dirhami biyun nan zai iya siyan ma dinari dan siyarin sha ne, amma duk da haka bai ba, domin da dirhami hami inda dinari ne mafi karanci zama rubu dinar. Kun gane? To wanda yake kima ake bayarwa, yawanci malamai sai su tafiya kima ta dinari ba ta dirhami ba. Me yasa? Domin in ka kima ta dinari fa huwa ahwa lil fuqara. Mace ce za a aure da ita da kuɗin zamani naira. In ka ce a yi mata da kuɗin silver ko da kuɗin gold, wane ne ya fi tsada? Gold ya fi tsada ko? To ya fi taimakon matan. Tsakanin mata da miji, tsakanin mata da miji, waye mai rauni? Macen ko? To ita kullum shari'a tana tare da mai rauni, taimakawa rauni. Saboda haka ɗaura ta da rubu dinar, abin da ya kai da dinari ya fi akan ba kuɗin da zamani fa ke magana. Amma har yau ɗin nan da za ka ɗauko dirhami guda uku, ko mai tsadan shi ko mai gazawar shi yayi. Yayi. Da za ka ɗauko rabin dinari, komai tsada, komai gazawar shi yayi. Amma in za ka yi kima, kai da rabin dinari, domin ahza ya fi game da faqiriya. To haka ma zo zakka. In ka ce nisabin zakka ka yi shi da dirhami 200, wanda yake bai kai dinari 20 ba a tsada, ka yi shi, to nan ita kuma an ci inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum har zuwa ƙarshe. Malik ya ce al-faqir shine wanda dukiya bata ishe shi ba, wal miskin shine wanda bai da komai. Sauran malamai suka yi akasi, suka ce al-faqir shine wanda dukiya bai da komai, wal miskin shike da wannan bai dame mu, abin da ya dame mu. Wanda dukiya bata ishe shi ba, yana da dukiya amma bata ishe shi ba. Shi ne shari'a ta ce a ɗauko kuɗi a bashi, ko? Domin in ka ɗauko kuɗin nan ka ba wanda yake gani, zakka bata ba. To yau in ka zo nisabin zakka, a ce yau nawa ka samu a daily nisab da zinari? Miliyan nawa? Miliyan nawa? Miliyan 9. Sai ka mallaki miliyan 9 sannan ka fita daga fakar ko maskana. To in dirhami ne fa, dirhami bai kai miliyan 1 ba, bai kai miliyan 1 ba. Shin irin masu iyali da gida, wai miliyan 1 kuɗi ne? Eh? Ai miliyan 1 ba ma wai ka fitar da zakka ba, a'a, kai ma ka jira a baka ne.
Kun ga ne? Ba wai ka fitar ka jira ne.
To shi ne wasu malamai ya su gane ba, su bi su ruɗa al'umma. A bar shi a dinari, shi raba dinar.
Domin taimakon fakiri ake yi. Ita zakka ba ta waje ba kan fakiri wanda bai komai ba.
Allah shi ne da mu. Ai. 20,000. An kawo 10,000 cewa nan gaba za a bayar da nawa? Eh. Sun yi mene? A kan nawa? A har yanzu ana bin sauran sadaki. Har yanzu ana bin sauran sadaki a daidai lokacin sadaki 20,000 ne ko? Ya ba da rabi ko? To 10,000 lokacin zinari nawa zai yi, an duba an gani a wannan ya cika. In kuma ya mutu daga gadon shi kafin raba. Ba tana da magada ba? Eh, kuɗin ya kuma da magada.
Wanda kuma har shi kanshi yana ciki.
Eh.
Sadaki yana 100,000. An ce sadaki kaza ya ba da, amma kafin a zo ɗaura auren misali yau sadaki na 124,000. Sai aka zo za a sai aka ce sadaki naira 100,000, amma kuma a yau ya wuce haka. To idan za a cika wannan, za a duba zinari lokacin da yake can dubu.
A lokacin yanzu da za a ɗaura aure, ai lokacin ɗaura aure ne ake itibarin sadaki. Lokacin ɗaura aure ne ake duba sadaki nawa ya kai rubu dinar, ya kai rubu dinar, in bai kai kuma a cika. Eh, amma ranar da za a ɗaura auren, ranar da za a ɗaura auren sai an tabbata sadaki ya cika. Eh. Shine zan bashi akan shi. A'a, ta wai muqaddam lokacin da za a ɗaura aure ba. Eh, to amma duk ya zama bai kai ba lokacin da za a kulla ainihin aure bai yi ba. Do sai an cika. Eh. Eh. An ɗaura auren ranar? A to sun ba da ajiya. Sun ba da ajiya. Kaga da rubu dinar ne, rubu dinar suka ɗauko suka bayar ba matsala. Da dirhami uku ne suka ɗauko suka bayar ba matsala. Amma tun da sai an yi takwim, sai an yi kima, to dole ya zama lokacin ɗaura aure kiman ya yi daidai da ɗayan biyu, ko rubu dinar ko dirhami guda uku, dole. Sannan kuma wayannan fa mu muna magana aƙalla sadaka ne fa, wanda bai da haddi fa, bai da haddi. Ban taɓa ji na suna a ce ga sadaki an ba da miliyan 20 ko miliyan kaza. 1,100,800 suka ba da sadaki. Ba su yi wani kaya ba. Sisi, ka gani? Kun ga kyautata wa matanku. Eh. Eh. Lokacin da aka ɗaura mata aure sadakin bai kai rubu dinar ba. Eh, to sai a cika abin da ke kuma yana da wuyan miji. Eh. Eh. A duk aka ce duk abin da in baka bayar ba ba za a baka mata ba sadaka. Eh? In baka yi akwati ba za a rayu, saboda ka za a duba kayan akwati kimar su da kuma kuɗin da ka haɗa shi da sadakinka. Amma banda kayan na gani ina so ko? Eh? Kayan na gani ina so ba sa ciki. Ko? Na gani ina so. Domin in mutum ya kawo na gani ina so, wani ma zai iya kawo na gani ina so ko? To a kenan baya cikin magana aure. Akwatin an fara magana aka kawo lefe kake nufi. In mutum ya kawo lefe to wannan kuma ba ni zai shigo. To yana cikin aure. Eh.
Kan kula muna ɗaura aure kusan sati a masallaci.
Eh.
Kuma na faɗi samu shi ƙarancin sadaki ya wuce 100,000 da yan kai ne.
A 100,000?
100,000 da yan kai da 20 na abu.
Eh.
To amma ko a yau a ɗaura auren ana kula 100,000 sadaki goma ba ɗaura aure wasu.
A'a, to ai ku da za ku ɗaura, ku ne za ku ɗaura. Kakku yadda kuna ɗaura kullum.
Ku duba dalilin sa,
ku duba.
Wai hujjar da suke ba da shi ne akwai wanda sun ba da sadaki a hannu shekara 1 da ta wuce.
Amma An ɗaura auren lokacin?
sadakin a lokacin. A sai aka
A to sun ba da ajiya. Sun ba da armu, sun ba da gashi nan jingina. Sun deposit suka bayar. Deposit. Kun ga lura da Allah, kun ga duba haddasu domin cutar matan ne. Eh.
Maganar da malami na cewa kayan akwati.
Eh. Oh, eh.
Kayan akwati.
Eh, haka.
To za a iya.
Eh, za ku iya kuma a kai ma Alhamid Abdurrahman. Yawwa. Ai sun kawo 100,000 nan. Kuma sun kawo wasu kaya.
Eh, amma ba mu wannan mutum da labarin.
Eh, za ku tambaya, za ku tambaye su. Akwai wasu kaya da suka kammala ya kai rubu dinar, in ya ku shi kenan su aura. Eh. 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 Eh.
Sai ya zama bayan shi mutum ya aure Sai ta bayyana ba ta ce huɗu. An samu ikhtilaf na malamai wanda ya nuna saki ne guda. To ana iya tabbatar da biyar kuma ba za a iya tabbatarwa ba.
A wani matukan mutum ya aure mace a isman shi akwai mata huɗu, wannan auren ma ba aure ba ne ba aure ba ne. Musulunci bai yarda da shi ba. Mukhtalafun yani muttafaqun ala fasadihi, ba aure ba ne, kaman ba a yi ba. Amma ana cewa in ya take ta ne ake magana, dole sai an bata sadaq al musamma. In babu ko ba a yi musamman ba sai a yi sadaq al.
Bayan an raba shi.
Sai a tambaya misali kamar da sai a tambaye su ya yi akwati.
Za a cikin ya zo sai ku ce yau rubu dinari mafi ƙarancin sadakin matan nan ya kai kuɗi kaza yau. Shin wannan 100,000 da kuka kawo kun ba su wani dukiya da kaya da zai iya kai wannan nisabi? In sun ce eh sai ku ɗaura, in sun ce eh ba su ci to ko ku biya yanzu ko ku yi alkawali. Eh. A sosai. Amma yanzu ya ce mun ɗaurar da auren nan akan akwati kima shi miliyan 1 kuma ya kawo na kaɗan guda dubu kaza, a bayyana mutane don su san me, don su san sadaki ya cika, domin kada mu kare wannan doka. A ba sadaka, uba bai da iko ya ba da ya sadaka, in ya ba da aure bai kullu ba. Sai an yanke sadaki, in ba a yanke sadaki ko kuma sa da ita sai a ce irin sadakin ta nawa ne. Ba sadaka, ba sadaka. Eh. A su masu ɗaura auren ba su suna duba cewa sharuɗai sun cika ba ne? Zai ɗaura aure misali ba wani. A'a, ina nufin shi mai ɗaura aure haƙƙin shi ya san wali yana nan, ya san akwai shaidu biyu, ya san sadaki an ambace shi kuma ya kai nisabi. Duk aikin mai ɗaura aure ne. In ba haka ba yana ta'awun alal ithmi wal udwan ne. 80,000, amma sauran suka ce suna da kaya. A to wai kamata tambaya. Eh, yayi ya kyauta. To ya kyauta. Daman wali ya saka ce mace la nikaha illa bi wali wa shahida adli. Wali aikin ka tabbata haƙƙin mace ka kare mata. Na ɗaya kufu'i, mijin da za a auren mata ya yi da ita. Na biyu sadaki ya cika, sannan kuma sharuɗan aure da su abubuwa duka sun zama da shi ne aikin wali. Sai tabbata cewa ya kai rubu dinar. Ina bayaro. Eh, ina ji. Eh.
Kuma ga shi ya mata kaya kamar na miliyan 1.
Eh.
Sai ya sake ta kafin ya take ta.
Ya sake ta kafin ya take ta. Fa nisfu ma farat. Rabi, suna da rabi. Tana da rabi. Eh, kaya da sadaki. Suka sun rabawa, suka ki baka kuɗin rabin kuɗin. Ha, sosai sosai.
Sai a kai su kotu.
Akwai Karatu da aka yi na kwanaki wanda darasin na aure. Akwai ba Allah da ji karatu na suke tambaya su da Allah ya yana son a yi bayani kamar yadda ji karatu. Suna da ƙarfi wanda da ciki, sai mun suka samu matsala ta dawo gida, tana har ta haihu a nan gida. Ƙarshe har dai aka sake ta, tana nan gidansu. Yarinya ta kai wata shekara 1 da wata 12 ta yayi yarinya, ko ba ta jinin haila, irin matan nan da ke ba sa jinin haila idan suna shayarwa. To sai ta samu wani miji, karmu Allah, kuma sai aka ɗaura aure ba tare da jinin haila ya sai da ta tare sannan kuma jinin ya mata. Wai ya huce wannan aure?
Ba aure, tunda ba ta kare iddar talaq ba. Iddar talaq shine jini uku ga wanda yake tana jini. Ita tana jini ko wata jini?
Tana jini, amma tana shayarwa ne ba ta jini.
Ai sai ta bar shayarwa don ta jini, ko ta jira sai ta kare shayarwa ta jini uku, jini uku dole. Wa alaikum salam. Me? Eh. Eh. A'a, ai sai ya bata shi, sai in ya bata shi ce in guda bana baka. Wannan haƙƙin shari'a ne, sai mun ga tabbata ta ba da shi sannan sai ta ce ta bayar. A'a, ba ta da iko. Ba ta da iko, sai dai an ba ta kuɗin sai ta ce kai kuma gashi na baka. Yaushe ne aka yi auren? A'a.
Malam ya ce, assalamu alaikum malam, ina sai aka ya lalace ya so da kuɗi na, amma sai na gaya maka wanda ke aikin kuɗi fiye da ni da so da shi, wai ya ci halal. Misali, abu yana 10, sai ya ce 15,000 ya so.
Mutum ne ya baka aiki, sai wurin sayan abu ka ce mishi
fiye da yadda ya so shi.
Fiye da yadda ya sayo shi. Wancan mutumin ya waye da irin abu ko bai waye ba?
Ya rubuta.
Domin in kai ciniki da mutumin da ya waye ya san abu, to dama illa an takuna tijaratan taradin minkum. Amma in kai ciniki da wanda bai waye ba, bai san abun ba, wannan shi na khiyarul ghaban. Yana da iko ya kai kara ya ce wane abun 10,000 ya sayar min da shi 20,000 dan ban sani ba, sai a ce biya shi sauran kuɗin. Duk wanda ya sayar ma wani abu ba tare da bayani ba, wanda bai sani ba, ya haramun yake ci. Kun gane magana? Ka sayar ma mutum wani abu, yanzu wannan kwalbar nawa ke sayar da ita? ₦100 ko? Sai yaro ya zo maka wanda bai san kuɗin shi ba, sai ka ce kawo 200. To ɗarin na haramun ne. In shi kuma yana da haƙƙi, kamar ya siyo babba ya zo ce nawa aka sayar ma, ce 200, ce a sun ce ka zo mu je. Kun ɗin ana da haƙƙin ƙwace ɗarin nan ko kuwa ya mayar da kuɗi a bashi kayan shi. Khiyarul ghaban, duk wanda aka yaudara aka cuce shi, aka tsula mishi kuɗi, irin dukan hanci ko dukan hanci haramun ne. Kakka da kyakin kowa, ga kaya ga tsadan su, amma ka lura da jahilcin mutum ka saya mai. Amma misali 'yan kasuwa ne su biyu, 'yan kasuwa sun san si'ir, sun san kasuwa. So sai ya zo abun kamar a ce masu sayar da wannan shago, wancan ba ruwa shago, sai zo ce ba ni, a'a, ni ban sayar maka ba, zan sayar maka ba sai dai 200. Sai ce kawo dai ba komai. Wannan ba wannan ba ne, domin wancan ya waye da me to wallahi illa ta taraji ne sun yadda wannan ba gaba ne. Eh, ga malam ba ne. Wa alaikum salam wa Muhammad. Eh. Eh. Eh.
A ya ce shi ya so.
To mutum, a'a, mutum kana nufin in mutum ya wakkala ka da kuɗi ka so mai abu, akan ya ce je ga 10,000 ka so min abu, sai je ya same shi nawa?
8,000, sai dawo ya ce abun nan da ka ce 10,000 na same shi 8,000, ga 2,000 ka. In yana so ya ce riƙe. Amma ka zo ka ce mutum ya amince maka, ya yarda da kai, kai kuma wannan zama cikin amana kenan.
Malam shi a matsayin askar a ban ɗaki.
A kai bayyana, kai ya bayyana a wajeje, kai ya bayyana.
Gama kiran sallah yana cikin ɗaki.
Ba zai ambaci sunan Allah ba. Abin da yake rubuce ba a shiga da shi, abin da kuma ke magana ba sai da a rai.
Malam yana ce assalamu alaikum, wasu mata ne suka yi aure a gida ɗaya ba sa sanar sai aka wanke su a su gidajen mazan su. Yace kuma suka ce, amma sai da suka ga an bar da an kai haka na sai na ko ya su ma aure a masa.
Alwatu shubha, sai kowa ta koma gidan mijinta ko a ba a an ɗora wa Hassan aure da Hassana, an ɗora wa Hussein da Hussein, ko ba shi ne auren ba? To ai Hassan nan tana nan matar wa Hassan, ko da Hussein da shubha ya take, tana nan matar shi. Sai dai abin da za su yi, sai dai abin da za su yi, tun da ai wannan kuskure, bari a warware auren nan, in sake ta, kai ma ka sake ta, sai a juya kuma mu sake samun sadaki ko ya aure ta shi. Eh eh
Eh, ban ji ba. A dama duk takin da aka yi na subha sai an yi istibra'i, da ba sai an yi istibra'i yayi. Amma istibra'i sunan tun da ƴaƴa ne jini uku da aka tabbata ba ta ne da cikin wannan, sai istibra'i
sosai. Eh eh, yarinya eh eh bai zo ba. Adna ne. A'a, ai tun da ya wuce wata 4 za ta je wurin alkali ta ce na miji ya aure ni ya yi wata 4 gashi bai zo ba, sai alkali ya yanka mishi shekaru o shekara cewa ka zo lalle, in ba haka ba zan raba aure. Ba sai ta daɗe har ta shekara 2 ba. Shikenan sai alkali ya raba ya ba ta takarda, ba sai an jira shi ba.
In ba same shi a waya ba fa?
Kamar yaya?
An buga mai waya.
Ta hanyar ina ya aiko sadaki?
Ta hanyar waya aka yi.
Oh, ya zama mafudi kenan. In ya zama mafudi, alkali na iya sake ta gaba ɗaya, tunda ba a san da yake ba. Wa in ta istibra'i, kowace za ta koma ɗakin ta ta istibra'i. Dama mata shi ne aka taka da kuskure, shi kuma ya take matan wani da kuskure. In sun istibra'i aka tabbata ba ciki, kowace za ta auren na nan har yanzu. Amma tun da hada hanyar wannan kuma yan uwa ne, me ya kamata ta yi? Eh, kuma hai eh me swipe? Kowa ya sake, kowa ya sake, tunda har sun yadda da juna, wannan ya taki wannan, wannan ya taki wannan, ai akwai ulfa, akwai yadda. Shikenan haka Allah ya kaddara. Raba wannan aure, ku sake wannan aure. Ga gaba da eh sai sake sadaki. Eh, a to ai igiyar dole sai an sake, wacce tana nan mata shi sai sake ta. A'a, ya je take ta, ai akwai sanadari tunda ya take ta. A'a, akwai sanadari. Mace a kawo maka mace ka take ta ka ce ba ka san ta ba.
Ga sarkin malamai.
Eh. Matan za su iya gane mazaje, kana nufi sun yadda kenan. Shi ne matan sun
Sun ba da kansu kenan. Eh?
Wai tambaya shine, shin irin wanda yana faruwa ko kawai ne exercise assumption ne? Labari.
Na samu karuwa.
Ah, me ka samu? Allah ya raya mana shi. Muhammad ko? Allah ya raya shi.
Masa Allah sa ya tsaya mana, Allah ya kara mai lafiya. Wannan makaranta ta mu, Allah ya kara ba tsaro. Allah ta'ala kiyaye mu kiyaye waƙa. Akwai wani dan uwa da ya sa shi addu'a, dan majalisa ne a Jos. Muna fata Allah ya biya bukatarsa da sauran bukatun mu ma Allah ta'ala ka biya mana abin da yake damu mu, Allah ta'ala ka mana maganin sa. Akwai wanda ta rasu, Hafsa, gidan Jabiru, muna fata Allah ya gafarta mata. Ko wanda tijo da aka kashe shi ma na unguwar Gwanawa, muna fata Allah ya gafarta mishi. Kurakuran mu Allah ka yafe mana. Akwai nan unguwar Dosa, su ma abin da ya faru suna neman addu'a. Wasu yara sun shiga sun sassari masu gadi, yanzu an kai su asibiti ma suna nan asibiti. Muna fata Allah ya ba su lafiya. Wannan musiba Allah ka yi mana. Na'am, eh, mun faɗe shi. Allah ta'ala ya gafarta mishi, Allah sa ya huta. Allah ka amfana da mu wannan karatu da ake mana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah. Allahumma arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ij'alna min ibadikal muwahhidin. Allahumma ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina. اللهم لا تأخذنا بذنوبنا، اللهم لا تأخذنا بما فعلنا، اللهم لا تأخذنا بما فعل السفهاء منا. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. حسبنا الله ونعم الوكيل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.